So sinadari, soyayya na da haɗari. So ruwan zuma ne, wani sa'in ruwan guba ce ƙauna. So sinadari, soyayya na da
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na Duniyar Soyayya, tare da ni har kullum mai gabatarwa Maryama Idris. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin namu na Duniyar Soyayya mukan kawo muku maudu'i kala-kala akan soyayya da ma zamantakewar aure gabaki ɗaya, kuma muka yi hirarraki da tsokaci har ma da sharhi akan wa'annan maudu'i da muke kawo muku domin mu kawo mu ga yaya za a kawo maslaha ga wa'annan maudu'an da muke kawo muku domin a gyara, mu gyara kuma al'umma ta gyara, musamman al'umman arewacin Najeriya. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, kullum mukan kawo muku baki wannan zaure namu domin mu yi magana akan maudu'i. Kuma maudu'in mu na yau shine kalubalen marasa aure a arewacin Najeriya. To muna da babbar bakuwa, amma kafin gabatar muku da wannan babbar bakuwar tamu, masu kallon mu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci, ku dakace mu.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
To masu kallon mu, barkanmu daga dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kamar yadda na faɗa muku maudu'in mu, kuma yanzu zan ƙara nanatawa, shine ƙalubalen marasa aure a arewacin Najeriya. Kuma baƙuwar tamu ba kowa bace illa Hajiya Ummul Khairi Muktar Uthman. Barkanki da zuwa wannan shirin namu.
Barkanmu dai.
Masha Allahu, ya hanya?
To alhamdulillah.
Wannan walƙiya da kike ta yi fa, goshinki sai ƙyalli yake ta yi.
Rufa mu asiri, hoda ce ba komai ba.
To masha Allah, bari mu fara watsa miki tambayoyin mu. Kin san dai yadda abubuwan yake kasancewa. Kaman baka da aure a arewacin Najeriya kaman ka zama kaman ba kowa ba ne ma. Kaman ma ba a ganin ka. To yanzu ya zaki ya faɗa mana ya aka ɗauki marasa aure a arewacin Najeriya?
To zan dai fara da miki gyara. Kamar idan baka da aure a arewacin Najeriya ba a ganin ka, kai ko ake gani.
Bisa ga kin san komai muka yi sai mun yi research ake cewa, Malam Bature ke cewa sai mun duba nan, mun kwakwali can, mun karanta nan mun. To yawanci musamman mata budare da suka haura shekara 25, sai kiga an ce kamar irin in baka da aure kamar kayi wani laifi ake cewa. Shi yasa yanzu nan muka kawo shi zauren namu, kuma nake tambayan ki a matsayin ki na wanda kike hulɗa da jama'a, kika san abubuwan nan sosai, ya aka ɗauki marasa aure a arewacin Najeriya?
Eh to yadda aka ɗauki marasa aure shi nake gaya miki, da ce miki mu ake gani saboda me idanu ga baki ɗaya akan ka suke. Ka yi baka yi ba, sata maita duk naka ne. In dai muddin aka ce baki aure ba, because mafi yawancin mutane sukan nemi wani abu su alakanta rashin yin aurenki da shi.
Ikon Allah.
Misali, kina makaranta, to sai a ce ai ta tsaya karatu, ta ki aure. In kina sana'a ne, ai sana'a ta tsaya neman kuɗi, ta ki aure. Kin fahimce ni? Duk abin da dai kike a daidai wannan lokacin, to insha Allahu ku da shi mutane za su alakanta su nuna cewa lallai wannan abin shi ya hana kiki aure. Ban sani ko kin fahimce ni ba. Sannan kuma akwai matsalolin da mutane suke fuskanta, musamman wanda ba su yi aure ba. Akwai matsaloli na stigma. Irin a nemi a nuna maka kamar kayi wani abu ƙyama, Exactly, kamar kayi laifi.
Ƙyama, kamar kayi laifi.
So all these things suna ɗaya daga cikin abubuwan da zaki ga cewa mafi yawancin lokuta ma har wa'anda ba su yi aure ba sukan je ma su yi zaɓen tumun dare saboda sun gaji da irin kallon da ake musu, irin tunanin da ake musu da sauransu. Sai kiga kawai ma sun gaji, sun je kawai su kawai su yi auren, ko ma waye dai su je su yi. To shi kuma hatsarinsa na koma waye ka je ka yi, idan fa abu bai yiwu ba, bayan kwana 2 auren ya mutu, shi ma matsala ne.
Shi ma wani damuwa ne.
Sai ki ji ana cewa dama ai ba za ta yi zaman aure ba, yarinya ta fara sana'a, ina za ta zauna? Kin gane? So duk dai ta inda kika duba abin da ya gaskiya, wannan dai kallon yana nan. Kuma idan har muka ce za mu goge irin waɗannan kallon from idanun mutane, to zai ɗauki Lokaci mai tsawo kafin a wayar da kan mutane, a nuna musu cewa shi fa auren nan fa lokaci ne. Allah ne yake kawo shi, kuma idan Allah bai kawo shi ba, duk kyanki duk muninki ba yi zaki ba. To shine kawai gaskiya.
To mun san dai cewa aure sunna ne mai ƙarfi, sunna ne babban na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma ko me yasa marasa auren nan ke fuskantar irin wannan matsalar? Duk da ce sunna ne, amma fa aka ce ba dole ba ne. To me yasa za a takura wa mutane akan abin da in har baka yi shi ba baka yi laifi ba?
Eh to, ina ganin abin da ya sa tunani irin namu na mutanen arewa, gani muke rayuwar ma ga baki ɗaya baki soma ta ba sai kin aure. Abin da muke ɗauka kenan. To tunda kuwa sai kin yi aure zaki soma rayuwa, ke da baki da aure kin ga kin zama abin tausayi. An fara miki kallon Allah sarki wacce kaza kaza. Ba sai ko kin fahimce ni ba. So dole sai mun cire wannan tunanin a ranmu na cewa mutum baya iya fara rayuwa ma sai ya aure. Mafi yawanci akwai abubuwa da dama, decisions da yawa ma zaki taking, sai ki ce baki auren baki son ki kaza, baki aure ba ne zaki kaza. It means sai kin yi aure ne fa zaki fara rayuwa, rayuwarki a stand still yake wuri guda. Sai kin yi auren ne sannan zaki zama mutum, a fara miki kallon ke ma zaki iya yin koma menene. To daga ran da muka cire wannan tunanin a ranmu, to za a daina kyamatar wa'anda suka daɗe ba su yi aure ba, saboda za mu san cewa ok, lokaci ne, lokaci bai zo ba, a Allah ne zai bayar, Allah bai riga bada ba. Sannan ma besides, abin nan fa ba farilla ba ne, sunna ne amma mai ƙarfi. Sunna ne kuma mai ƙarfi, amma kuma ko da mutum bai samu yi ba, inda zai killace kansa yi abin da ya kamata, falillahi alhamdu.
Masha Allah. To zaki gani Hajiya Khairi, akwai wani abin da ake yi a arewacin Najeriya wanda ake cewa duk abin da namiji ya yi ado ne, kuma har ya kai ga da na lura sai na ga har ya kai ga wannan maudu'i da muke magana. Zaki ga namiji bai aure ba shekara 40 ba mai tanka mai, in ma an tanka mai ba zai wuce biyu uku ba, ko maman shi ne ma ta damu ko wani abu. Amma da zarar mace ta wuce shekara 25, takurar da ake wa mace ya fi takurar da ake wa namiji akan aure. Ko me zaki ce game da haka?
Eh to, abu biyu ne. Na farko, abin da yasa ake takura wa 'ya'ya mata, magana ta Allah, mu mata kin ga muna da rauni. Muna da rauni, so akwai abin da Turawa suke cewa we are vulnerable haka. Na misali, za a iya wa mace wayo. Mace fa ita ake wa fyaɗe misali. Mace ita ake wa wayo, mace ita ake wa kaza, mace ita ake wa kaza. To mafi yawanci iyaye sun ɗan fi tsorata ne akan 'ya'ya mata, saboda rashin ko in bata yi aure ba waye mutu ya tashi da sauransu. So ɗaya kenan. Sannan na biyu, da 'yan arewa za su samu dama, to wata ma ai sai sun ce maza ma ba a rubuta musu zunubi gabaki ɗaya.
Ikon
Saboda yadda suka ɗauki duk abin da namiji ya yi ado ne kamar yadda kika ce. To amma kuma idan muka dawo kan musulunci sai muga kamar ba gaskiya ba ne. Saboda in kika kula a musulunci, laifin da hukuncin za miki fashi za a wa namiji. A koma menene, babu ta inda Allah ya bambanta mu idan aka zo kan ibada da hukunce hukunci. Sallah yadda zan yi haka wani namijin zai yi, yadda zan yi azumi haka zai yi, duk wani abin da zaki na ibada yadda zaki haka namiji zai yi. Sannan idan baki yi ba, hukuncin da za a miki hukuncin da za a yi mishi. So kin ga idan kika kula ki ga cewa idan zaki yi amfani da Islamic perspective, babu ta inda namiji da mace suka bambanta. So wannan nuna wa mazan da ake cewa duk abin da suka yi ado ne, shi ya kawo mu matsayin da muke ciki yanzu na fama da muke na mace-macen aure a arewa. In kin kula zaki ga cewa a Najeriya misali, kika ɗauki Yoruba, kika ɗauki Igbo, kika ɗauki Hausawa, mu a nan arewacin Najeriya mun fi yawan mace-macen aure ai. To abin da ke kawo haka, namiji yana ganin duk abin da ya yi ai ya sha. Kin fahimta? Namiji ne zai wa mace abu, ko ya dake ta ko ya mata wani abu, kuma a dawo a dawo shi za a ba haƙuri.
In ka je gida Ikon Allah.
So namiji ya fara yana wa kansa kallon wani sarki ne arewa, yana wa kansa kallon isasshe, yana wa kansa kallon zai iya yin duk abin da ya ga dama saboda shi namiji ne. So lokaci ya kai da ya kamata a ce iyaye mata su ma laifinsu ne. Saboda me? Ko tasowa kuke yi a gida misali, ke ko da ƙaninki ne, sai ki ga abu ya faru ki ji ana ce miki to ai namiji ne. To wannan tunanin suna tafiya da shi, suna girma da shi, sai ki ga namiji ya tashi yana ganin duk abin da ya yi daidai ne.
Haka haka.
To lokaci ya kai da iyaye kamata su taso, musamman iyaye mata kamar yadda na faɗa, su nuna wa 'ya'yan nan fa su natsu su yi musu tarbiyya yadda za su yi wa namiji fa haka za su yi wa mace tarbiyya. Su natsu su yi musu tarbiyyan da ya kamata, sannan su fahimtar da su cewa duk abin da kuka yi Allah zai kama ku. Babu wani batun ado. Ɗaurin gindi ne kawai na mutane su ci gaba da aikata ba daidai ba. To ya kamata a fahimtar da su a musulunci babu inda aka ce in namiji ya abu ado ne. Yadda za a hukunta mace haka za a hukunta namiji. Saboda haka ya kamata gaskiya a gyara, a fahimtar da su at least saboda a samu su tafiya akan daidai.
Mm.
To masha Allahu, a kan bincike-binciken da muka yi, Hajiya Kairi, aka nuna cewa wai mata abin da yasa ake damun su akan maganar aure, wai sai a ce wai mata lokacin su sun fi namiji tsufa da wuri, ko kuma a'a, za ta tashi a aiki, kamar yadda na gani wani ya ce mana a nan, kafin namiji, shi yasa ake so mace ta yi aure da wuri.
Ƙwararre ne.
To shin in ta yi auren ba za ta tsufan bane da wuri, ko ya abin yake?
To abin da mutane ba sa suke mantawa, suna tunanin kamar ko za su iya tsara rayuwarsu yadda suke so. Suna mantawa cewa yadda Allah ya tsara maka rayuwa, dole kana so baka so haka zaka bi. Me nake nufi? Abin da yake firgita mutane yawanci ba komai bane, dama menopause ne. Misali, a ce mace ta kai shekarun da ta daina al'ada, to mace tana kaiwa shekarun da ta daina al'ada fa an san fa haihuwa babu. To sai aga kamar ta zo gangara. To amma abin da mutane ba sa ganewa, ni personally na san wacce yanzu shekarunta 20 da wani abu da aure, har yau bata taɓa haihuwa ba.
Allah ne kuma wannan.
Of course. So Allah ne bai bata ba, wata kuma ta yi auren ta samu. So duk wacce bata yi aure ba ko bata haihu ba ko wani abu, maganan a yi rushing na dole dole sai ta yi a lokacin da maybe misali time ɗinta bai yi ba, babu yanda za a yi, sai dai a yi haƙuri. So babu zancen tsufa, babu zancen tashi daga aiki, babu zancen komai. Na tabbata kina karantawa ko a jaridu a ƙasashen waje ma da nan kusa, ki ga a ce mace 'yar shekara 70 ta haihu, irin ya zama abun mamaki.
Wannan abun Allah ne.
To Allah ne yake badawa. So kawai abin da ya kamata a gane, iyaye musamman, 'ya'yansu mata idan ba su yi aure ba, ba ta da hankalinsu za su yi ba, addu'a. Addu'a za su ci gaba da yi musu, Ubangiji Allah ya sa hakan ma da ba su yi ba shi ma ya zama alkhairi. Saboda shi musulmi a koda yaushe ya kamata ya ringa sawa ransa da rashi da samu duk alkhairi ne. Duk abin da kika rasa, wallahi dama can in kin same shi ma masifa zai zame miki. Sannan duk abin da kika samu, to dama alkhairi ne, musamman idan kina addu'a. Because ba zan manta ba, ina ganin gaba ɗaya magana nan ban fi sati ba da na maimaita shi na yi shi. Nake cewa ni kamar yanzu as a person, kin ga ban yi aure ba. To kullum ina faɗa, sai nake cewa ina ganin yawan addu'a yana ɗaya daga cikin abin da yasa ban yi aure ba. Sai ki tambaya na me yasa, na ce to kullum addu'an ka nagari. Kullum nagari, kullum nagari, ba yau ba, ba jiya ba, ba shekara 10 ba, ba 15 ba misali. To kina ganin Allah zai baki wanda ba nagari ba?
Kuma aka ce wani jinkirin
alkhairi ne. To kina addu'a, kina roƙon Allah nagari, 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 nagari. To nagarin nan fa zai iya ɗaukan lokaci mai tsawo Kafin ya zo.
kafin ya taho.
To amma idan ya zo kuma sai kiga idan kayi sa'a, sai kiga kayi dace, haka manta da zaman da kayi a baya. To abin da nake nuna mutane a koda yaushe, a komai na rayuwa, garaje bai taɓa zama amfani ba. Ni ban ce kar a yi aure akan lokaci ba. Duk inda yarinya ta yi 16, 17, iyayenmu a sha nawa suka yi aure? 14, 15 misali. Ban hana ba, ban ce kar a yi ba, ban ce ba daidai ba ne, ina son a fahimce ni. Abin da nake ƙoƙarin nufi a nan shine idan mace ta samu Yawwa, in ta samu ta yi, alhamdulillah.
har Allah ya kaddara ba ta yi auren ba.
In ba ta samu ba, kada a ringa frustrating ɗinsu. Because wannan frustration ɗin yana kawo abubuwa da dama, yana kawo zaɓen tumun dare, yana kawo barin gida ma. Yana kawo abubuwa fiye da tunaninki. Wata ta gwammace ma ke ta je ta yi auren ma gobe ta fito kawai dai ai ta yi aure. Me ke kawo haka? Pressure.
Ko da yake wasu sun cewa iyayensu, sai ga wasu suna cewa iyayensu sun takura musu akan dole sai kaga yarinya an sa mata wa'adi, a ce nan da sati 2, nan da wata 2 ke fito da miji. Wannan yarinyar daga islamiyya sai boko.
Boko.
Ban ma ta fita banta na ta wani ya ganta ko wani abu, amma rana ɗaya kawai a ce a shekarar ta 21 ki fitar da miji nan da wata 2. Ko me zaki ce game da haka?
Eh to mafi yawanci wani lokaci kuma kila ma ba laifin iyayen ba ne. Su ma matsa musu aka yi. Ina son ki gane abin nan.
Ya za a matsa ma iyaye?
Society ana yi. Ana yi sosai, saboda zaki ga maybe musamman iyaye mata, kin je gidan biki, oh wacce dai har yanzu bata yi aure ba, kun dai ku mata aure, ku ne ba ku damu da ta yi aure ba, ai ta yi ana wurga miki maganganu. Shi ma can uba misali, abokansa da suke haɗa a masallaci, sai ai ta ƙoƙari ana wurga masa magana ce a to ai kai yarka sai masu kuɗi ko wani abu. Ana ƙoƙarin nuna maka cewa ka ki aurar da ita ne, kana jira sai ta samu mai kuɗi ko wani abu. To iyaye ba kowa bane yake iya withstanding ɗin pressure ba. Wani bai iya haƙuri. Sai ki ga idan aka matsa mai ko aka wurga mai wani magana a waje misali, kin ga in ya dawo gida shi ma sai ya zo ya matsa.
Bai damu da wacce zata wanda za ta kawo mai ba.
Abin da ya fi damuwa da shi kawai yar ta yi aure, a ce ta yi aure.
So gaskiya idan muna son mu samu zaman lafiya a arewa, to matsalar tamu ce ga baki ɗaya mu muna da damuwa, ba mutum ɗaya ba, ba mu da ba mu yi auren ba, ba iyayen ba, ba ƙawaye ba, ba abokai ba, ba kawunnai ba, ko ina akwai damuwa. Ni kamar yanzu kin gani misali, in gaya miki wani personal abu, ba na ma shiga mutane.
Ikon Allah.
Wallahi ba ya kai stage ɗin ba na zuwa wurare saboda zaki ji sai ki tana ai bata taɓa aure ba.
Ikon Allah.
Ke bata taɓa aure ba? Ce wallahi bata taɓa aure ba. Sai ki ji cikinki yayi sanyi.
To.
Baki iya, kin gane? Sai ki zama ki feeling off.
Haka rashin auren ya zama kamar
Ya kai ga haka. Sai ki feeling off, ki feeling odd, ki rasa ina zaki sa kanki. Na taɓa zuwa gidan biki.
Ikon Allah. Sun manta da cewa Allah ne da lokaci, komai da lokaci, kuma komai lokacin Allah ne ya ga dama.
Haihuwa, abin da yake na Allah a gurin malam Bahaushe haihuwa ne da mutuwa. Amma aure gaskiya Hausawan mu kin ƙi ne ma.
Za a ce ke kika hana kanki.
Na taɓa fita, wallahi na kama ƙofa, na fita ban rufo ƙofar ba. Sun kasa haƙuri sai da na ce wannan matar aure ce? Ta ce a ke ina budurwa ce bata aure ba. Ta taɓa aure ba. Wallahi bata taɓa aure ba.
Ikon Allah.
Jakata sai da na sa aka ɗauko mu. Kasa koma gurin ne. To irin waɗannan abubuwan da dama suna kawo frustration, suke cikin gaji ma zaki auri ko ma waye. Ya ma je ya kashe ki, kin gaji.
Ke dai a kira ki matan aure.
Ke dai kawai ki auren. Kuma the end point is mafi yawancin ma wanda suke da auren da yawan su ma are not happy. So ya kamata mu san cewa happiness ɗinmu is all that matters. Because if you're not happy, baki a cikin kwanciyar hankali da farin ciki, wallahi ibadan ki ma matsala zai samu. Kin gane?
Ba za ki ibada cikin kwanciyar hankali ba ai.
Sai ki sallah ma har ki idar baki san ma me kika ce ba saboda tashin hankali da bala'i. To ya kamata mu gane cewa abin da ya kamata mu fi ɗauka da muhimmanci, wallahi kwanciyar hankalinmu ne ya fi komai muhimmanci. To daga ran da muka yi fara discovering ɗin kanmu, muka gane cewa a matsayinmu na mutane mu haƙura mu toshe kunnuwanmu da societal pressure, za a samu sauƙi.
To masha Allahu. To Hajiya Khairi, za mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin wannan hirar tsakanina da Hajiya Ummul Khairu Muktar Uthman akan ƙalubalen marasa aure a arewacin Najeriya. Ta yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, kuma a wannan hutun rabin lokacin za mu kawo muku waƙa na nishaɗi wanda za ku kalla ku ji daɗi na mai suna Aminta da Ni, wanda Umar M Sharif ya yi wannan waƙar. Ku sha kallo da saurare lafiya.
Aminta da juna ni da masoyiyata, ba zargi tsakanin mu, amana mun kai riƙewa.
Aminta da juna ni da masoyina, ba zargi tsakanin mu, amana mun kai riƙewa.
Kamar wasa ya zama gaske, ga ke a zuciyata, sannan a sannikin tattake ba ni ganin su mata. Ke ce nake yabo ni sai ke, kin zam sarauniyata. Zo ga guri ki kwanta cikin zuciyata, ki zam uwar ɗiyata, ba za na manta da ke ba.
Farin gani kai ne tauraro ko a cikin samari, mai ji daɗi ba kayan goro, ka sana wacce gori. Na ɗau takarda na riƙe bairo, kai na saka a fari. Ko da na yi kuri, in ce ina da jari, na so in ba da sari, na san ba za a yi musu ba.
Wani sa'in ruwan guba ce ƙauna, so sinadari soyayya na da.
Masu kallon, barkanmu daga dawowa daga hutun rabin lokaci, kuma da fatan kun ji wani daɗin wannan waƙan, saboda Rabi'u fa na gani sai wani rausa yake yi ta bayan kamara. Koko bakon tamu na ga ita ma sai kaɗa kai take ta yi. To, idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shiri ne na Duniyar Soyayya tare da ni Maryama Idris da kuma baƙuwa ta Hajiya Ummul Khairi, wanda muke magana akan ƙalubalen marasa aure musamman a arewacin Najeriya. To, Khairi, na dawo gare ki. Wannan abun mun yi magana sosai akan, kuma ki mana bayani sosai akan wannan abubuwan, amma yanzu nan mun fara da cewa laifin iyaye, kuma kika ce su ma ba laifin su ba ne, laifin al'umma ne. To yanzu nan wannan tambayan da zan miki, ina so mu faɗaɗa wannan maganar da kika fara yi, amma mu fara akan macen. Wasu sun ce laifin mace ma na nan, saboda wata auren mai auren ya zo da sauransu, amma sai ta ce ba ta son shi, ko kuma a'a ba mai kuɗi ba ne ko wani abu, tai ta zama, tai ta zama. Haka al'umma da yawa suke cewa, har sai samarin sun zo ba sa nan. Ko me zaki ce game da wannan? Da gaske ɗin laifi akwai na matan a ciki?
Tun da kike nema yanzu zan miki tambaya. Kin taɓa ji an ce mala'ikan mutuwa ya zo ma wani bai mutu ba?
A'a wallahi.
In dai mala'ikan mutuwa ya zo sai ka ji tafi ko? To haka aure yake. Baki isa mijin ke zo ba ki aure ba. Sannan baka isa ka haɗu da matarka ka ki aurenta ba. Ai a duk abin da aka ce Allah ne ya kaddaro shi, baka isa ka ƙi yi ba. Ina son mutane su fahimta. Amma akwai abin da a turance ban san da me zan kira su da Hausa ba da ake ce musu time wasters. Abubuwa masu ɓata lokaci.
Masu ɓata lokaci. Eh.
Yawwa. Yanzu misali akwai macen da kila a littafinta, a ƙaddarar rayuwarta, sai ta shekara 10 a gidan miji za ta riƙe ɗanta, za ta haihu. Za ta iya ta yi ta ɓari, ta yi ta waye, a ce zafin ciki, a ce waye, waɗannan abubuwan gabaki ɗaya time wasters, lokaci ne bai kai ba. Amma daga ran da aka ce ga lokaci yayi, sai kiga ta haifi ɗanta ta riƙe. Kin gane? To haka aure yake. Okay, fine, ana samun instances da mata su ce a sai masu kuɗi, ana yi. Idan na ce ba a yi ma, daga ni har ke mun san ba haka ba ne. Amma abin da nake son ki gane shine, yanzu misali kaddara yarinya ta ce ita sai mai kuɗi za ta aura. Baki taɓa samun labarin yarinya ta aure sai ki tana cewa duk kwashe-kwashenta, duk zaɓenta ta tsaya, ƙarshen ta ma talakan ta aura? Baki taɓa ji ba?
Sosai.
Me yasa? Saboda shi wannan talakan shine mijinta.
Shine Mijinta.
Wata kuma ba ta da specification, auren ne bai zo ba, amma lissafin mutane, wanda kin san mutanen mu dama ido.
Sai an tanka.
Yawwa. Lissafin mutane, a'a ta tsaya jiran mai kuɗi. Kuma wani abu guda ɗaya, in kika daɗe baki aure ba, to idan auren ya zo koya kika yi shi, wallahi sai an tanka. Misali yanzu kin tsaya baki, kin daɗe baki aure ba. Kina zuwa sai Allah ya sa mai kuɗi kika aura, sai ki ce yawwa, da ƙyar dai an samu abin da ake so. Kin ga ai yanzu samu mai kuɗin, ai ta auren.
Ake so.
In talaka ne sai ki ji ana cewa eh da yake ta ga tana ta tsufa, ai bata samu mai kuɗin ba. Ai gashi yanzu ta je ta aure talakan ta haƙura.
Duk wanda ya zo, Eh, ta haƙura.
Kin gane? Za ga namiji ce a sai fara doguwa mai gashi kaza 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 kaza, ƙarshen ta sai ki ga ya je ya auri wacce sai a hankali. Me yasa? Ita ce matarsa. Ake auren dole ma? Ki ga yarinya ba ta so a yi auren dole saboda mijinta ne. So abin da nake son mutane su fahimta, wannan tunanin na a'a sai mai kuɗi zan aura, a'a sai dogo, a'a sai kaza, wallahi time wasters ne ga baki ɗaya. Suna amfani ne na ɓata lokaci, na jan lokaci, saboda ai idan babu wani dalili abin zai fi baki tsoro.
Haka ne.
Misali a'a bata tsaya zaɓe ba, bata tsaya cewa sai kaza ba, bata tsaya cewa sai kaza ba, kuma ba mijin. Sai abin ya fara baka tsoro. Amma har gara ɗan samu abin da za a danganta da shi. Kin gane? A'a ai kaza take jira, kaza take jira, a hankali a hankali har da Allah ya kawo lokaci kuma zaɓin ki ne ba zaɓin ki ba ne, wanda ya miki ne bai miki ba, haka zaki aure shi. To shine kawai.
Ah, to masha Allahu. To yanzu mai zaki ce wa al'umma masu irin wannan cikace na ce a sa ma yarinya ido da sauransu? Wani irin magana zaki iya faɗa mata da yawanci suna kallon mu yanzu haka?
To abin da zan ce ba wani abu ba ne. Kamar yadda kika ce an fi wa mata, to daɗin abin da a kowane dangi, a kowane gida akwai 'ya'ya mata. So idan har za ki tsaya ki ce wata ba ta yi aure ba ko ta ƙi aure, ki ta ƙyamata ta, ki ta mata waye, ƙarshen ta ke ma 'ya'ya matan gare ki za su taso. Za su yi auren wuri ba za su yi da wuri ba, me zai faru Allah kaɗai ya sani. In ba ki da 'ya'ya mata, kina da ƙanne, kina da 'yan uwa, kina da kaza wa'anda za ki so ke ma a ce su ma suna gidajen miji. Ke in mata kamar ki auren, aure yake mutuwa, miji yake mutuwa. So gaskiya ni abin da na fi zan fi Cewa mutane mu encouraging ɗin mutane mu a ringa yawan yi addu'a da fatan alkhairi. A ko da yaushe, a'a, namiji ne bai ba, a'a, mace ce ba ta yi aure ba, Allah ya kawo nagari. Allah ya kawo nagari. Ƙarshen ta wannan addu'a na ma Allah ya kawo nagarin ma ya ci gaba da jinkirtawan har sai an samu nagarin. Kin gani? Ka samu ladan kawo mutum addu'an alkhairi. To amma ai ta magana, ai ta magana, gaskiya yana kawo matsaloli da dama. Yana kawo zaɓen tumun dare, yana kawo aji wata mata je ta auri wanda ba ta so, ko da shi ba tumun daren ba ne, zai iya zama nagari, amma kila ita ba ta son shi. Ta yi ta aure shi, ta yi ta mai rashin kunya, a ki zama lafiya da dai sauransu. So gaskiya zan so a ce, ban ce kada a ringa nasiha ba. Misali, yarinya ta taso, an ga alama babu aure a gabanta, a ke ya kamata ki aure, lokaci yana tafiya, aure shine mutuncin ya mace, kaza kaza. Nasiha daban, tuhuma daban. So ni dai gaskiya shawarar da zan ba da, kamar yadda na faɗa tun farko, a rage wannan cece kucen. Sannan mu sani mu addinin mu ya nuna mana cewa duk abin da ka aikata a rayuwa ana nan ana rubuta maka shi, daidai da mai kyau ko mara kyau ana rubutawa. To me yasa zaka so kullum ka rinka ɗaukan zunubi a kanka? Kullum kai kenan maganan wani cin naman mutum, waye waye, ka je lahira duka tara ka rasa ma yadda zaka yi. So gaskiya shawarar da zan ba wa mutane, mu yi ƙoƙari mu ringa mai da hankali akan iya abin da ya shafe mu. Idan muka ga abin da bai mana ba, mu yi fatan alkhairi. Kawai shine abin da zan iya gaya wa mutane a yanzu.
To, ki magana akan mata da in aka takura musu aure su auro wani har su fita ba a daɗe ba. To haka na nufin cewa duk yanzu abin da ke faruwa sosai kenan. To haka na nufin cewa zawarcin ya fi ki zauna baki taɓa aure ba ne, ko ya abin yake?
To ai wani lokaci pressure yakan kai ga ki ga haka din. Kin gane? Musamman in baki taɓa aure ba ko, zaki kai stage da ke ganin, kai, anya ko ba garan yi auren nan ba ko yaya ne? Kila yanzu musamman ma kina ganin zaurawa a gari, sai kina ganin kila su ba a takura musu. Ai su sun taɓa auren. Su ai ya shiga tarihin rayuwarsu, sun taɓa aure. Kai kuma baka taɓa yi ba, kila duk an fi takura miki. Do ita bazawarar za ta iya ce miki ana takura ta.
Ita ma tana da nata.
To amma kin ga ai kowa kansa ya sani.
Wannan ita za a ce laifinta ne da ta fita gidan miji, tunda da kamar yadda kika faɗa da farko, namiji baya laifi.
Kowa kansa ya sani, kin gani? To amma gaskiya waɗanda suka daɗe ba su yi aure ba, magana ta Allah, sukan kai stage ai kamar mai roƙon haihuwa ne. Tun yana cewa Allah ka bashi ɗa mai albarka, Allah ka, wallahi sai ya kai lokacin da zai ce ko Allah ya bashi ɗa.
Allah
Ya ma daina specifying misali. To haka ne mata su ma sun suna roƙon nagari, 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 idan ba ƙarfin imani ba, sai a kai ga Allah ya kawo miji kawai, kin gane?
Za su fara kawai kowa ya zo a yi
To kuma irin haka yana da hatsari. Saboda haka kamar yadda na faɗa dai, addu'an nan wallahi babu abin da ya kai shi, kuma babu abin da ya fi shi. Sannan magana guda ɗaya da ma nake son in yi, wani lokaci duk abin da muke, aure ma ibada ne misali, ibada ne sosai. To ina amfanin ki je ki auren ki kasa ibadan? Misali, kin je kin aure kina wa miji rashin kunya, a'a, kin aure mara mutunci, kun je kullum ba a zaman lafiya, ke kanki ma baki da kwanciyar hankalin da ma za ki masa biyayya. Wani ba ma zai barki ki biyayyan ba ma. Wani mijin ba ma zai baki wannan inda zaki masa biyayya ba. Sai ki ga cewa at the end of the day auren ma ya ta san miki a asara. Ba ma ka sani sai mutum ya je lahira, sai auren da kika yi ma
Sai ki ga ke da ke samu lada.
Kin tara zunubai, tilin zunubai saboda yanda kika tafiyar da shi. So wani abun na nan gaskiya yana da kyau a koda yaushe mutum ya ringa addu'a. Ni kamar ni na taɓa wallahi a Ka'aba na roki Allah. Na yi wannan addu'a, na ce aure idan ba zai zame min alkhairi ba, wallahi ba na so. A Ka'aba ne wannan addu'a. In ko zai zame min alkhairi, Allah ya bani. In zan samu aljanna a dalilin aure, Allah ya bani. Idan zan rasa aljannata a dalilin aure, wallahi Islamu na haƙura, ba na so. To kullum ina faɗin wannan maganar. To saboda haka ya kamata mu ringa sa mu zuciyarmu tsoron Allah. Muna sa ba duk abin da ke ya zame miki alkhairi ne zai zame min alkhairi ba. Kina da kaza, ni ban da shi, ke alkhairi ne a gare ki. Kan na ce dole dan Yawwa, ƙawayena sun yi aure, bari ni ma in yi.
Sai kin samu abin da na samu.
Ba dole ba ne.
To Yau wato ina so mu dawo kan maganan ƙawayen nan.
So gaskiya a daina matsa mutane.
Da zarar zaki ga abin ya zama kamar competition, riga riga ake yi. Kina da ƙawaye guda uku sun yi aure, in ɗaya ta yi wannan za ta ce ita ma Allah Allah take yanzu ta yi saboda ɗaya ta yi. Ba tana duba za ta yi aure ba ne don ibada ne za ta je ta yi ibadanta ba.
Ɗayan ta yi. Ina.
A'a, tana so ta yi aure ne saboda ƙawarta ta yi, ta tafi tana mata gani gani, ita ma gara ta yi.
Bari ta yi. Eh to wannan yana tasowa ne mafi yawanci daga su ƙawayen da suka yi auren. Saboda suna yi sai su manta sun taɓa su ma zama kafin su yi aure.
Ƙawance.
Sai ki ga a ringa yada magana, ai kun ki aure, kin san da yake matan kamar kina gurin.
'Yan mata.
'Yan matan yanzu ai ku ne masu gari, ku ne kaza, waye waye da sauransu.
'Yan mata, eh haka.
So kuma irin waɗannan abubuwan sukan kawo mutum ya zama pressurized. Ya kai stage ɗin da zai ga shi ma kai bari ya je auren nan ya huta. Da daɗi da ba daɗi. Ai abin da ke kawo ƙarairayi a society kenan. Saboda kana son ka yi fitting in.
Kai a daina zagin ka, kai a daina cewa baka da shi ko wani abu. To sai ki ga ma mutum ya gaji, kawai ya je kawai yayi ne ko yaya ne, auren jeka na yi ka, kamar yadda ake faɗa. So gaskiya su ma ƙawayen they need to change. Suna buƙatar su canja halayensu, saboda in har da gaske ke dan kin yi aure, ba za ki yi tunanin cewa auren nan fa da na yi nima Allah ne ya bani ba. Kawai sai ki fara ma ɗayan wasu irin halayya da sauransu, habaici, ana na matan aure ne.
Ta ma fita sha'aninta.
Kin san mu matan aure kaza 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 kaza. Kin san ku 'yan mata.
Ni mijina.
To gaskiya irin waɗannan abubuwan suna kawo ki ga kawai yauwa aje auren jeka na yi ka.
Ni mijina kaza, ni mijina kaza.
So gaskiya na ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce an duba sosai.
Yawa, kin san wasu aka ce ma wasu manya haka in suka kai amarya gidan miji sai a ce to ba ke ba ƙawarki da bata yi aure ba ko wani abu. Wai shin haka da ake faɗa musu ya dace ana faɗa musu koko?
Eh to, ya dace, bai dace ba. Saboda ai kowane ɗan adam yana da hankali. To ai ba matsalar ba daga ƙawarki da bata yi aure ba ne. A ƙawayenki da suka yi aure ma za ki iya samun wacce za ta ringa miki hassada ko baƙin ciki, musamman in ta ga mijinki na kyautata miki, ita mijinta bai kyautata mata. Za ta iya zame miki matsala. So matsalar ba a ƙawayen da ba su yi aure ba ne. Ina ganin abin da ya kamata a ce ana gaya wa mutane idan suka yi aure shine ki riƙe sirrin gidanki.
Kuma kar ki biye wa mutanen banza.
Yawwa, rashin fitar da sirri shi ke kawo matsala. A'a, mijina ya min kaza, a'a ya min kaza, kin saka a social media, kin yi waye, ƙawaye sun gani. Har a matan auren za a iya samun wacce za ta yi miki hassada ko wani abu. Sannan su ma ƙawayen da ba su yi auren ba, gaskiya magana ta tsakani da Allah, akwai masu matsala. Wata saboda ke kin ita bata yi ba, sai ta dawo tana jin haushin ki. Misali ko wani abu, ko ki ga ta shigo gidan mijin zai wuce a ɗan ringa masa kwarkwasa da sauransu, duk dai ana yi. Wata kuma tsakanin da Allah ba ruwanta. Ita kawai ita ma Allah ya bata nata.
Abin da ya hali ne.
To baka iya gane, yauwa, baka iya gane me ke cikin zuciyar ɗan adam. So ni shawara ba a ce ki kiyaye ƙawaye da ba su yi aure ba, because zai sounding like okay, sai mutum ya yi aure ne za a yi hulɗa da shi. A'a, ki riƙe sirrin gidanki, ki kiyaye posting ɗin komai na aurenki a social media. Saboda kin ga social media da kike gani, komai aka yi miki ki sa a social media, komai aka yi miki, shi ma ba ƙaramin hatsari ba ne. Ki riƙe sirrin gidanki, ba ruwanki da kowa ya shigo, an yi kaza ba a yi kaza ba, mai kyau mara kyau, ki riƙe a cikinki. Kaza kaza, to ina ganin shine zai fi.
To masha Allahu. Da ƙarshe wani shawara zaki ba marasa aure wanda suke fama da surutan mutane, a wacce aka takura mata tafi da miji, miji bai zo ba, namijin da aka takura mai shi ma don akwai su, ya yi aure kuma ya kasa samun mace da yake tunanin yake so ya aura. Wani irin shawarwari kike da shi da zaki ba su?
To ni dai na farko shawarar da zan ma fara badawa na farko shine zan ce su nemi sana'a. Kin san dalili? Idan kina da abin yi, wallahi ba ko ana wannan gulmamakin da surutan, wallahi ba wani ma baki ji. Wani ma baki san an yi ba saboda baki da lokaci. To kuma matan da ba su yi aure ba sukan zama vulnerable haka ga maza. Ana ganin kamar ai bata yi aure ba, saboda haka kila dai irin she's loose haka, tana da ƙarancin tarbiyya, ko kuma za ta ringa irin bariki haka da sauransu. To amma idan kina da sana'a, ba ruwanki da tambayan wani kuɗin kati, ba ruwanki da tambayan wani kuɗin anko da sauransu, kina iya wa kanki komai. To za ki cewa kin samu kin tsare mutuncinki sosai. Because a duk lokacin da aka ce baki aure ba kuma kin kai wasu shekaru masu yawa kuma ba kya sana'ar komai, dole rayuwar kin ga ya za ta ci gaba. Dole ki ga a samu matsala na zubarwa mutunci da sauransu da waye waye, saboda mostly ma kila ma kai dependent akan wani ne zai sa ma kati, wani ne zai siya ma anko, miki anko. To amma ni dai shawara ta, duk wacce ba ta yi aure ba, in ba ta da sana'a, dan Allah ta nema. In makaranta za ta je, in wani abu ya dai kasance dai baki zama haka nan, baki komai. In kika nemi sana'a ki kina ɗan yi, zaki ga cewa to sana'a ma zai mantar da ke ai. Ba ma ki zama ki tunani, bare ki zama frustrated. Sannan kuma ba ruwanki, mutuncinki a tsare yake saboda you are able to ki ma kanki komai, har ma na kusa da ke masu amfana. So gaskiya ni dai shawara na gare su, a nemi sana'a, a duƙufa, sannan kuma a ci gaba da addu'a. Ana roƙon Allah mafi alkhairi, wannan mafi alkhairin kar a daina faɗan shi. Saboda shi ne komai. In zaki shekara 40, 50, baki aure ba, mafi alkhairin nan shine komai a rayuwa. Kin fi wacce ta yi aure a shekaru 18 bata samu mafi alkhairi, bata samu namiji mai nagarta ba. So a koda yaushe daga mazan har matan a ci gaba da roƙon nagari, mafi alkhairi. Lokaci ne kuma ai ta haƙuri. Ai ta haƙuri saboda wani lokaci Allah yakan jarabce ka da abin da ka fi so. Akwai wacce zaka dama tun tashin ki maybe kina mugun son aure kaza kaza. To sai Allah ya jarabce ki da ya hana ki saboda ya ga za ki yi haƙuri, imanin ki ya yi ƙarfin da za ki yi haƙuri, yauwa.
Zai ragu.
So gaskiya haƙurin nan is very important, sannan kuma kawai a yi sana'a shi ne. Kuma a toshe kunnuwa.
To masha Allahu. To masha Allah, Hajiya Kairi, ko kina sauraron waƙoƙinmu na Hausa na Arewa?
Ina saurare.
To wani waƙa kika fi so ko kuma wani waƙa kike so mu saka miki akan muna ta haka za mu nuna godiyarmu ta zuwa nan gidan Tozali da kika yi mana?
To sunayensu ne dai ban cika riƙewa ba, amma dai akwai Jarumar Mata na Hamisu Breaker. Ina son waƙar shi nake so.
Shi kike so a sa miki. To masu kallon mu, za mu saka ma baƙwar tamu waƙa da ta fi so, watan Jarumar Mata na Hamisu Breaker. Ku dakace mu.
Beat Amjad Records.
Ashe da rai nake son ki jaruma, ba da zuciyata ba. Komai ruwa da iska akan ki ba za na daina kewa ba. Idan na samu zarar samun ki ba za na tanka kowa ba. Ni ban ga mai harara ba, bare na waiwaya. Inda ya kanki ne za na jura wahalar zuwa garin nisa. Da an taɓa ki a jira ni don kwatila sai na zo na ɗaukansa. Jimirin jiran ki nai dan ki zo na kalle kikin biyar Hausa. Siri na rayuwa ta ke ce kawai da kin kira da na amsa. Zuma a baki daɗi gare ta kin bani taki na lasa. Inda ya kan ki ne na yi nisa dan ba kiran da zan amsa. Tilasi ganin mu tilasi barin mu ƙaunar rikicin da na yi nisa. San babatin na fasa ko za a ce mini in ba da rai fansa. Tsarin zubin ki daidai ne ya kama zuciyata ne. Na jin kamar mafarki ne na san ki so mataki ne. Ni ban da damuwa in har zan buɗe 'yan idanuna. Kalle ki ga ki daba da ni to me za ya damu kalbina. Yau za na yi amotin da na gane kina da tausaina. Dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Na ƙwalla shela da sanar da iya mabiya kalamai. Daga zuciya nake kwatanta na zayyano jawabaina. Idan babu ke ina ne zan saka zuciya ta bar yawan kuna. Kowa da nasa amma ni ke ce cikar muradaina. Yau gane an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar kona. Komai da mafita kar da ki saba da furta ban kwana. Na ji na gani yadda nake son ki yafi ƙarfina. Na san a duniya da wanda yake jin duk tunanina. Soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar ƙuna. Duk wanda ke cikin ta shine jurau amma fa a gurina. So na faranta rai da ruhi ya sa ka zama kamar sarki. Kuma rayuwa da so misali nai na kama da a mafarki. Samari mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauƙi. Mata mi haƙuri idan har mun samu so mu sa sauƙi. Masoyi yana da rana ne, masoyi yana da rana ne, masoyi yana da rana ne.
Midgate Mix.
To da fatan kun ji daɗin Jarumar Mata, da fatan kuma wacce ta sa mu muka sa Jarumar Mata ta ji daɗin waƙan nan sosai.
Gaskiya alhamdulillah.
To mun gode da karɓa ko in ce amsa gayyatar mu da kika yi, da fatan kuma in muka ƙara gayyatar ki zaki amsa mana gayyatar nan gaba.
To insha Allahu.
Ta masu kallon mu, kun dai ji wannan shirin mai cike da nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa akan wannan maudu'i tamu ta yau, watan ƙalubalen marasa aure a arewacin Najeriya. Da fatan kuma kun gamsu kuma kun koyi darussa daga kalamanta, da kamar yadda dai ni ma gaskiya na koyo abubuwa da dama daga sharhin da ta yi mana akan wannan maudu'i. To duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Duniyar Soyayya. Sai wani sati idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shirin namu na Duniyar Soyayya. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni mai gabatarwa Maryama Idris nake cewa mu huta lafiya.
Sarauniyar Girkin Tozali shiri ne da za a fara haskawa a gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan dekodar StarTimes Channel mai namba 183. Shirin Sarauniyar Girkin Tozali shiri ne na gasar girke-girke wanda za su kasance a gasar za su kasance zaɓaɓɓu ƙwararru a duniyar girke-girke. Shirin zai kasance yana da matakai daban-daban inda za a rinka zaɓen waɗanda suka cancanta. Kuma a ƙarƙashin shirin za a yi zaɓi inda za a fitar da sarauniyar girki. Domin ɗaukar nauyi ko tallata wannan hajar, za ku iya kiran wannan lamba da ke kan akwatin talabijin ɗinku. Za ku iya neman mu a shafin mu ta yanar gizo a adireshin mu ta Instagram @TozaliTV, adireshin mu ta Twitter @TozaliMark10, adireshin mu ta Facebook @TozaliMagazine, adireshin mu ta email @TozaliMagazine.
Shiga so, na shiga so, na shiga so, zurfi kamar rijiya. Na faɗi sanki nake zahiri, so nake ki riƙe mini alƙawari. Kina jina ki ce na yi wa albishiri, kuɗin aure nake tarawa daga fandari. Da ke nake kalle ni kamar wani almajiri, biɗa nake akan ki nake ƙoƙari. Akan san ki zan jura a ce mini ko makiri. Madubi na idan ba ke to zan bar gari. Kin zama ni na zama ke, mu bayyana so zahiri. Na kauda maza a zuciya sai ni kadai. So, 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 soyayya. Ai so na so, soyayya. Ina son ki. So, so, soyayya. Soyayya, so, soyayya. San ki min nazaro a jikina ne, ya ainihiyar ya tsaya ya kurumta ni. Dan akan soyayyar ki ba na jibe ni, na bi hanya dodar shin ina zaniya. Ke ce wacce na san za ki ma fahimta ni, me kike so ki faɗa za na kawo ni. Dubi yadda nake son ki za ya zauta ni, tausayin ki nake so kawai ki kama ni. Tunda dai san kya zuciya yi min rauni, ko da a soyayya ta ki za a kulle ni. Ba za na bar ki ba mun zama 'yan uwa na jini. Ke ɗai nake kallo zuciya ta min sanyi. Kin ga so soyayya na shigo, so da so soyayya. Girman kya zuciya ya wuce in yi misali, mai kyau na ido sai mayin kin sa kwalli. Na kulle ƙofar har na ya da makulle, a gidana wata ran za ki shiga lalle. In so ya kai so ni da ke ba zan yi fushi san ba. Mata da yawa ke bi na ko ɗaya ba zan ɗauko ba. Daga ke na kulle ƙofa ta ba zan can karya ba. A madubi na duba ke ce ko ban waigo ba. Kallon ki nake yi zahiri.